Bismillahirrahmanirrahim, kashi na 21. Haka nan Kiswa ta bar Asmi speechless, tana tafasa tana kuma juya abin da ya faru yanzun nan. Wani irin tafarfasa ta ji zuciyarta na yi lokacin da ta tuna wayarta ta kashe da Isha, inda take ce mata ta yi loyilo kada ta zo gidan nan kusa. Ashe abin da take shirin shuka mata kenan. Ta gama mata yadda bata taɓa tunanin za ta daɓa mata wuƙa a baya ba. Ai kuwa ba za ta taɓa ƙyale ta ba. Isha ta taro ɗin da ba za ta taɓa cinyewa ba. Jikinta na bari ta ɗauki jakar kuɗin ta da motar ta nufa motar ta dan zuwa gidan Isha su yi ta ta ƙare. Daga nesa Kiswa da Fari suna kallon ta. A yanayin da ta ja motar ya sa Fari kallon Kiswa ta ce, "The bitch took the bed and she gone be trapped." Murmushi Kiswa ta ce, "Na san dama za ta ɗauka ai. Ni yanzu nawa ya ƙare a nan, saura na jami'an tsaro ne. So baby, take me home." Dariya Fari ta sa kafin ta ce, "Yes baby." Tuki kawai Asmi take tana fatan ta ga ta kai gidan Isha su yi kan uwar watsi. Tana isa bata tsaya kashe mota ba, ta hau dukan gate ɗin gidan, wanda babu ɓata lokaci gateman ɗin Isha ya buɗe mata jin muryarta. Ko gaisawarsa bata tsaya amsawa ba, ta ce, "Kina ina, munafuka annamimiya backstabber? Isha, get the fuck out of that place." Kamar a mafarki Isha da ke bacci ta jiyo hayaniyar Asmi a waje. A hargitse ta fito tana mai faɗin, "Ke lafiyar ki kalau ko kika shigo kina faman ihu? Menene ya faru?" Kafin ta yi aune Asmi ta ɗauke ta da mari tana mai cewa, "How dare you? So you snitch on me? Duk irin yarda da amanan da na baki. Dama jikina ya bani negative vibes akan plan ɗinki wanda ke kika yanke ke ɗaya. Ashe munafurci kika shirya min? To na san komai. A ni da kika gani babu abin da zaki iya a kaina. Kamar yadda na fiki to har abada na fiki. Ba za kuma ki taɓa kamo ni ba. Magana kuma ta 'yan fashin can da kike so a je a saka musu poison su mutu. Remember, idea ɗinki ne ba nawa ba. An kada ki manta ni ina da mahaifi mai kuɗi da zai tsaya min. In ma kotun duniya za a je, amma ke fa baki da kowa, baki da komai, you are just a disowned child wanda aka sallama wa duniya. Kike nan kike aikin bin maza babu safe babu rana babu dare." Cike da zafin mari da kuma zafin maganganun da take faɗa ma Isha, ta daga hannu ta sauke fuskar hannunta akan fuskar Asmi har sau biyu kafin ta ce, "Ban san wani madness kike magana a kai ba, amma ko ma menene a wannan gejin, I don't give a damn about it. Magana kuma da ke na an kore ni daga gida, an kore ni mana, sannan ina bin maza, ina bi mana, amma ban taɓa yin ciki na haihu ba. Kin ga kuwa ban ajiye rabon bariki ba, an bari ki ji na kora miki. Wannan ya zama na ƙarshe da zaki kuma zuwa inda nake kina min wannan haukan. Sannan idan baki manta ba, ni ai case ɗin Kiswa ba nawa ba ne ba. Ke nake son taimaka ma, ki nemi namijin da bariki ta kasa baki. Ban san cewa ke shegiyar da bai kamata a taimakawa bace ba." Kafin kashe menene kokawa ta shiga tsakanin su suka fara casu ba. Gateman da ke ganin abin kamar wasa ne ya shiga domin ya raba su. Yana ƙoƙarin shiga tsakiyar su muryar Ivy ta katse su inda yake faɗin, "You are both under arrest for conspiracy, rape and murder. Kuna da daman yin shiru domin maganganun ku za ta iya zama hujja a kanku a kotu." A tare suka isa kake suna kallon su. Idanun Asmi na sauka cikin na Salik, ya mata wani irin murmushi mai kyau ya ɗaga mata hannu ya ce, "Hi, been a minute, and kin ga inda Allah ya kai mu. Kin ga baki aure ni ba, za ki aure prison. I so much love my wife, she's a real actress." Wani irin ihu Asmi ta sa da ta fahimci cewa duk maganar Kiswa ƙarya ne. Cike da rashin kunya ta ce, "Babu wanda ya isa ya kama ni, menene na yi? Ina shaidan ku? Sannan ina arrest warrant?" Hannu Abi ya sa ya kamo hannunta cike da bala'i ta ce, "Kada ka sake taɓa ni, ni ba muharramar ka bace ba." Dariya ya ce, "Sis wadda ke da ɗa a waje ba da aure ba, a bagi mana shiru ko na saka ki yi. Shiɗaniyar yarinya kawai." Yana kai ƙarshe ya daɓa mata handcuff. Dama already an saka ma Isha tare aka kada ƙeyar su. Suna kai daidai Salik Asmi ta mishi wani irin kallo ta ce, "Ka san wane babana? Ba sai na faɗa maka ba. Idan na daɗe a cell minti 10, idan kuma na fito ka sani wannan shegiyar matan naka za ta mutu, ita da munafukar ƙanwarka da ta yaudare ni. Kai kuma idan ban same ka ba, babu wanda za ta same ka." Dariya kawai ya saka ya ɗaga mata hannu. Dan tanka ta ma asara ne, dan ya fahimci cewa bata san wannan karan ta shiga jirgin ruwa ya nutse a Maliya ba. 'Cause duk wani confession nasu akwai, sannan a mutanen da ke cikin case ɗin babu wani abu da zai iya fitar da Asmi. Ta shiga kenan. Ko da suka isa station babu wani ɓata lokaci Abi ya watsa su a cell. Saurin toshe hanci Asmi ta ce, "Wani irin bala'i ne wannan? Babu yadda za a yi na zauna a disgusting gurin nan. I know my right, don haka I want to call my lawyer." Wata police mace ne da tunda aka kawo su Asmi take jin kamar ta mata shegen duka. Ta buga mata wani irin tsawa ta ce, "Wallahi idan baki mana shiru ba zan tattaka ki idan na shigo gurin nan. Idan kuma kina ganin wasa nake, dan Allah ki ci gaba. Don ubanki an faɗa miki mun ma bamu san menene muke yi ba. In lawyer ne zaki kira, an yarda zaki kira.
Amma wannan retching ɗin da kike yi, wallahi sai kin kwana a gurin nan su ɗaya. Ki yi ta ihunki, ki yi ta ihunki, ki ga inda wanda zai kawo miki ɗauki. Cike da bala'i Asmi ta ce, "Ni kike zagi? I've marked your face. Wallahi ki bari na fita a gurin nan, zan baki mamaki. Wallahi sai na sa an batar da ke, kina wasa da ni." Isha da ke gefenta ne ta jawo ta ta zauna ta ce, "Kalli nan Asmi, dan Allah ki daina embarrassing kanki haka. Ki zauna mu san menene abin yi abeg. We are in for this and we are in a very very big trouble, and ni da ke yanzu mun fahimci setup aka mana, da kanmu muka sa aka kama mu. So ki zauna mu san mafita." Fisge hannunta ce sai kuma ta saka kuka. Suna wannan hauka aka shigo da Moda da Sagir, hannunsu su ma duk da handcuff. Dariya ta ƙwace ma Asmi ganin yadda Moda ke cijewa tana faɗin ita lawyer ce kuma ba za ta yarda ba sai lawyer ɗinta ya zo. "Old hag," ta faɗa tana mai jin wata irin tsanar Moda da Sagir. Haka nan aka ta tsare su baki ɗayansu. Wadda Kiswa ta koma gida, Mami bata dawo ba, don haka salon alin ta shiga yayin da Fara ta wuce gidan Moda, dan ba ta so a ce ba su shiga hannu ba. Haka nan ta ringa jin su da surutai marasa kan gado tana siya ma police time har aka zo aka tafi da su. Ta san abin da zafi kuma ta ji zafin su sosai a kirjinta. Amma dole ne Moda da ya Sagir su je prison ko za su san inda suka yi ba daidai ba. Amma ta san muddin ba su shiga hannu ba, abin da za su yi sai ya fi haka. Haka nan Moda ta ringa jefanta da mugun alkaba'i wanda ta yi imani da Allah ba za su bi ta ba, tunda ba akan kuskure take ba, su ne suke kan ba daidai ba. Sanin cewa Mami ba za ta bar Kiso ta shiga kicin ba yasa kafin ta dawo ta ja Amatu ɗin ta taya ta yin abinci, tunda dama timetable ne da su. An abin da za su ci da dinner babu ingredient ɗin da babu. Kafin ka ce menene sun gama, suna cikin aiki Mami ta dawo. So ta ji daɗi kuwa da ta ga sun gama komai, don dama a gajiye ta shigo gidan tunda ba kasuwa kawai ta tsaya ba. Tunaninta dama guda shine da za ta zo ta dafa abinci, tunda dai ita yan aiki ba su mata abinci. Ta yarda da yin abincin mijinta da 'ya'yanta da kanta, tunda dai ita ba aikin take fita ba. She's a full-time housewife wadda ta sa gidanta da iyalinta gaba da komai. Gwada suka gama komai, sashen Salik ta koma don kimtsawa kafin ya dawo. Bayan ta gama komai ta yi wanka ta yi sallah, kasancewar sai bayan sallar isha'i suke cin abincin dare. Jin shiru shiru Salik bai shigo ba ya sa ta kira Amatu don ta zo ta ɗan taya ta hira kafin ya shigo. Bayan sai idar da sallah suna hira, Mami ta biɗo su kan su fito su ci abinci. A dining ta tarar da abin ƙaunata suna tattaunawa da Abba. Cike da ladabi ta gaida su. Bayan su gama cin abinci Salik ya yi ciki yayin da ita kuma ta tsaya suka kwashe kwanukan ita da Amatu. Amma hankalinta baki ɗaya yana kan mijinta da ta hango gajiya tattare da shi. Bayan sun kammala taimaka kowa sai da safe ta wuce sashen su. Bakin mirror ta same su yana shafa mai, murmushi ta bakin ta ɗauke da sallama. Ganin bai juyo ba ya sa ta ƙarasawa gare sa ta ɗora haɓarta kan kafaɗarsa ta ce, "Mene yasa mijina yake moody yau?" Bai amsa ta ba illa kamo ta yi ta faɗo cinyarsa. Haɗa kansu ya guri guda ce, "I don't want you ever taking the risk you took today. Baki da masaniya da zuciyata ta tsallake bugu lokacin da kika ce min kin fita gun Asmi. I got scared that she's capable of doing duk wani abu da baki tunani." Hannunta ta saka ta zagaye wuyansa kafin ta ce, "Babu abin makamancin wannan ma da zai sake faruwa. After all, mijin da za a min haka domin shi na ƙwace sa. Na saka shi ɗaki matsayin mijina. Ni ni kaɗai kuma ka kwantar da hankalinka. Ba za a sake maimaita haka ba. Ka ci baby na?" Wani fartai masa da ido lokacin da ta kai ƙarshen maganar ta. Haɗiye wani irin alhinin yawu yayi wanda ya tsaya masa a makoshi kafin ya ce, "I can't control myself anymore." Kafin ta farga ya yi capturing lips ɗinta ya fara bata wani kyakkyawan sumba. Murmushi ta fara mayar masa da martani cike da shauƙi. A hankali suka raba lips ɗinsu domin kama numfashi yayin da goshin su ke haɗe guri ɗaya, idanunsu kuma cikin na juna. Sake komawa suka into second round wanda shine ya ɗauki lead into more passionate and steamy kiss. Sai ki ɗauke ta ya nufa gadonsa da ita, still lips ɗinsu na makale da juna. A hankali ya kwantar da ita yana mai rufe kiss ɗin. Wani irin kallo yake binta da shi mai sanyi. Rufe idanunta ce da ido ta ce, "Hubby, muna cikin gidan Abba ne fa." Hannayenta ya kama ya miƙar da su saman kanta. Ya riƙe ta da hannu ɗaya, lokaci guda kuma ya janye igiyan da ke bayan doguwar rigar jikinta. Ya zame kafin ya ce, "Su sun fi kowa murna idan suka san ni da ke mun zama abu guda. An ƙila na jefa ƙwallo a raga. Kin ga menene yafi wannan? It doesn't matter ina ne muke, you are mine and I'm yours." Yana kai aya ya sake capturing lips ɗinta into more romantic and unforgettable kiss. Jin yana ƙoƙarin tafiya inda bata expecting yasa ta faɗin, "I'm a virgin." Murmushi yayi ya ce, "I know babe, and na miki alƙawarin binki a hankali, but ban miki na barin ki ba. Idan tafiya ce tafiya, 'cause ba zan iya ba." Murmushi ta tsinci kanta da yi lokacin da ya lakace mata hanci ya koma kan aikin da yake.
Irin wahalar da ta sha hannun Salik abin ba a magana, amma saboda son faranta masa ya sa nuna gazawan nata yayi karanci, duk da shi ma ya san ta gurzu ɗin. Amma ya haƙuri ya yi haƙurin ya gagari ya yi. Duk wani buƙatarsa a ranar sai da ya sauke ta, yayin da ta ɓangare ɗaya ya ji wata irin soyayyar ta ta lulluɓe masa dukkan wani sashe na zuciyarta. Haka ya ta lallaɓa ta kamar kwai, yayin da ita kuma ta narke masa tana zuba shagwabanta san ranta. Ɓangare guda kuma take jin wani irin soyayyarsa na fuskarta. A daren da sallama wa Salik komai nata, sannan ta gamsu da cewa shine future ɗinta, wanda zai riƙe mata hannu su tsallaka cikin kowane irin situation na rayuwa. Sannan za su samu ma kansu solution a tare. Ta yi sabuwar rayuwa da Salik bismillah, ta shige ta da kafar dama, wadda take fatan ɗaurewarta insha Allahu. Yanayi na damuwa tsantsa wanda ba sai an faɗa ma mutum mai ɗauke da wannan yanayin cikin matuƙar damuwa yake ba. Damuwa ce sosai kwance kan fuskar Haidar, inda lokaci guda wayar manne a kunnensa yana sauraron Kiswa, wadda ke shaida masa komai da ya zama na ba daidai ba. Sannan take ƙara shaida masa babu wani damage da case ɗin ya haifa mata. Cike da kulawa ya gyara zaman sa kan kujerar da yake ce, "Kiswa, ba na son wani zance na babu wani damage, 'cause ina zuwa Nigeria first thing gobe, and trust me, idan na zo ba zan taɓa barin waɗanda suka yi niyyar cutar da ke ba, ko su wane ne kuwa. Abin da ya ɓata min rai ma da ke ne da kika kasa kira na ki faɗa min abin da ya faru. Kwana 4 kenan fa. Idan yanzu ban ji bakin Ummi ba kenan ba za ki kira ni ki faɗa min ba? I'm very angry right now." Murmushi ta ganin yadda yake acting overprotective brother, ta ce, "Ka yi haƙuri ya Haidar. I told you na ga an yi matufkan hanci ne, shine yasa ban kira ka ba. After all bana son takura maka da damuwata." Kamar tana kallon sa ya saurin katse ta ta hanyar faɗin, "Girl, we are siblings, don haka damuwarki damuwata ce. Babu kuma wanda ya isa ya hana ni ji da damuwarki. At least na san ina da wannan right ɗin. Da haka idan kika sake faɗin haka zan yi fushi sosai." Salik da ke gefenta yana sauraron hirar nasu ne ya saka baki wajen faɗin, "A huce haka babban yaya, mun tuba. Da Allah kada ka zane min mata." Dariya suka saka a tare kafin Kiswa ta ce, "Yau waya Haidar, idan ka zo zan je Bauchi gurin mama ni da Hubbi. Ban sani ba ko za ka je. Na san za ta yi murna sosai, musamman idan ta ga Little Kiswa." Dan shirya kafin ya ce to, dan shi ma yana son zuwa ɗin, amma sai bai san ta inda zai fara ba. Bayan sun gama wayan ya kashe yana murmushi. Tsakin da ya ji an ja a gefensa shine abin da ya ankarar da shi. Taslim ce wadda tun da ya fara wayar idanunta ke kan wayarta, amma hankalinta yana kansa. Da mamakin tsakin nata ya ce, "Ke kuma lafiya kike tsaki?" Cike da fitina ta ce, "Lafiya mana, gudu kaga ina yi ina susa, ko kuma kwanci ka gani ina kashi da fitsari? Ka ba mu break mana, Kiswa this, Kiswa this, Kiswa that, baka da aiki sai nata. Yaushe za mu tashi gidan nan free of Kiswa ne? Ko da yake ina za mu tashi tunda ka haihu ka saka Kiswa, tunda sunanta ya fi na kowa daɗi a duniya." Tashi ta nufi hanyar ɗakinta tana mita. Da mamaki ya bita da kallo banda dan bata taba masa irin haka ba. Bai kula ta ba, bai bi ta ba, illa ma tashi da ya ɗauki mukullin sa dan zuwa ɗauko Little Kiswa a makaranta. Yana mamakin tunani irin nata. Ko ma menene ya faru tsakanin su da ai Kiswa wani bari ne na daban na jikinsa da babu wanda ya isa ya haramta. Haka ya bar mata gidan, yana fita ta kira aminiyarta mai bata shawarwari kan abubuwan da dama, dan tana ɗaukan wayanta ta fashe da kuka. Bata ce mata komai ba sai da ta yi mai isar ta kafin ta ce, "Slim, menene kuma? Kada ki ce min kan abin da kike sa ma kanki ne kwana 2 na damuwar Haidar da Kiswa." Cikin dashewar murya Taslim ta ce, "Hanifa, I can't help it. Yau har sai da na faɗa ma Haidar magana mara daɗi kan yana waya da Kiswa. Sai bayan na faɗa abin kuma ya zo ya dame ni. Musamman da ya zama na bai kula ni ba ya fita. Hani, ban san abin nan ya bani, bana son abin nan ya bani matsala da mijina." Cike da son kwantar mata da hankali Hanifa ta ce, "Kalli nan Taslim, Haidar yana son ki, ba sai na wani ya faɗa miki ba. A lot abubuwa da dama sun faru. Kada ki manta, ke jajirtacciyar mace ce. Na san cewa ba zai samu mace kamar ki ba a yanzu. Kada ki bar wannan kishin banzan da hange-hangen da zuci da zugin da shi ɗan yake miki ya sake haifar ma kanki matsala da hannunki. Kiswa fa wani ɓarayi ne na Haidar. Forget about past ɗinsu, mutum biyun nan babu wanda zai cire musu ƙaunar juna a zuciya. A dama sun mutan ma junansu matsayin mace da namiji, ina ga yanzu ana magana ta san haɗa jini. Idan kana son zaman lafiya, ki tsaya ki taya Haidar sarƙan wasa Kiswa. Ba ki zauna kina fushi na babu gaira babu dalili ba akan abin da kin san ba ma mai yiwuwa ba ne ba. Mutanen nan guda biyu babu aure tsakanin su, ke ma kin san da a ce akwai, babu ma maganar ki. Dan Allah ki farka, ki san menene ke damun ki, ki nema ma kanki zaman lafiya da mijinki, domin a tafiyar nan da kika ɗauko baki ɗauka ba." Nazarin maganar Hanifa take wanda hakan yake ta yawo a kanta.
Bata san menene ya shige ta ba take jin haushinsa idan ta ga yana rawar kafa kan Kiswa, wanda tun kafin ya aure ta ta san da hakan. Godiya ta ma Hanifa kafin ta mata sallama ta fara tunanin yadda za ta shawo kan mijinta. Sun jima ba su shigo gida ba, wanda hakan ya bata daman tashi ta ɗaura musu lunch. Tana tunanin ta sigar da za ta lallashi Haidar, domin kuwa shock ɗin da ta gani a fuskarsa abu ne da ba ta taɓa expecting daga gare sa ba. Bayan ta kammala komai, ta zauna tana zaman jiran dawowarsa. Tana jin tsayuwar motarsa zuciyarta ta yi wani irin mugun bugawa. Little Kiswa ta fara shigowa, bakinta ɗauke da sallama, hannunta kuma da shopping bags. Da gudu ta karasa gare ta, ta rungume ta da murnanta ta ce, "Good morning, Mom. Good afternoon, Mommy. Kin ga Daddy ya je ya mun shopping and yayi taking mun excuse na week a school, wai za mu je Nigeria. I can't wait, Mommy. I miss everyone and he promised this time around zan ga namesake ina face to face." Kafin ta bata amsa ya shigo cikin falon, suna haɗa ido ya ɗaura fuskansa yana ƙoƙarin wucewa ta ce, "Sannu da zuwa." Yauwa kawai ya ce ya wuce ta. Yayin da Little Kiswa ma ta wuce ɗakin ta don cire uniform. Bin bayan Haidar Taslim ta ƙirjinta na dukan tara-tara. Tana shiga yana duba wasu files da suke gabansa. Gabansa ta ce ta durƙusa kan gwiwanta ta ce, "Honey, I'm sorry about earlier. Ban san menene ya hau kaina ba. Na faɗi abin da na faɗa. It was very stupid, stupid of me. Sannan na fahimci abin da na faɗa bai kamata na faɗa ba. Dan Allah ka yafe min." Ba tare da ya kalli ta ce, "A'a, gwara da kika faɗa abin da ke zuciyarki. Kin ga na san inda kika dosa da kuma tunanin da ke a kaina, so it's okay." Kuka ta saka mai shigar rai mai saurari kafin ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ni ban san menene yasa na yi maganan nan ba." Gani da take faman kuka ya saka ya kamo ta ta tashi tsaye. Zaunar da ita ya gefen gado ya dafa kafaɗar ta ce, "Kalli nan, Taslim. I've moved on and I choose you. To idan da a ce Kiswa halarcin aure na ce, ke ma kin san da wani maganan ake ba wannan ba. Bar Kiswa a yanzu yar uwata ce. Ƙanwata ce da muka fito ciki ɗaya. An kamar yadda kika sani bana da wani ɗan uwa bayan ita, ba zan iya son ta matsayin mace ba. Da haka kada ki bari wani kishi ko wani shirman tunanin ki yi ƙoƙarin yi min katangan ƙarfe tsakanina da yar uwata, domin ba za ki yi nasara ba. Idan ma ba irin tunani irin naki ba da kika sama kanki, menene wannan maganganun bayan kin san ba zan taɓa iya auren ta ba? Ba na son kina dawo min da irin maganganun abin da ya faru tsakanina da ita. Idan za ki yi magana, ki yi ta yanzu matsayin Kiswa yar uwata, wadda idan kika ƙi ta yana nuna kina ƙina ne. Dan Allah ba na son topic irin wannan ya sake tashi." Saurin kana masa kai tai kafin ya jawo ta jikinsa ya rungume ta. Washe gari kamar yadda ya tsara musu suka isa Najeriya. Gidan mahaifansa suka sauka, murna kuwa gurin Ummi da Baba ba a magana. Ko da ya faɗa musu dalilin zuwansu Najeriya, ba su nuna ƙin amincewarsu ba, tunda su ma tsakaninsu ya daidaita. An saka baya a baya an ci gaba da rayuwa, tunda dai abin da ya faru ya faru, babu kuwa mai gyarawa. Masu sauraro, anan za mu kwana, kusance da ni a kashi na gaba, mu kwana lafiya.